Jelar ragon layya da kake cirewa kana jefarwa, ko ka san da yana ba mutum dukiya na mamaki? Kai tsaye zan faɗa maka wannan magana. Wallahi ana samun rufin asiri sosai idan ka haɗa abin da zan faɗa ma da shi, kuma bai da wahala. Na babbayar da yawa a baya, kuma yanzu ma sallah ta zo zan ƙara ba da saboda girman annaba a gurina, saboda al'ummarsa ta ƙara. Bana son ko sisinka. Kai ma in kana son jama'a su maka addu'a, kuma kana so jama'a su soka, kai sharing, kai reposting saboda arzikin annabi da alƙur'ani. Wallahi duk wanda ya gama da wannan sirrin ta hanyar ka masa shi ya ƙara da shi, sai ya maka addu'a in Allah ya yarda. Ba wahala zan faɗa, ba baƙin ciki saboda girman manzon Allah. Jelar ragon layya, ko in ce muku bindin ragon layya, malam, shi ake samuwa, ko wanda aka jefar, ko wanda ka yanka da kanka, kowane irin kala ne zai yi albarkacin manzon Allah. Duk mutumin da yake so, ɗan kasuwa ne baya son ya kare, albarka annabi Muhammadu ba za ka kare ba. Mutumin da kuma ya riga ya kare ɗin, ɗan kasuwa, idan ya haɗa wannan, albarka annabi, Allah zai ɗaga taurarin su, za su dawo suna haske, zai dawo ko me ya taɓa Allah na samu abin albarka, amma da izinin Allah. Na babbayar da wannan sirrin a baya, da yawa mutane sun amfana da shi. Yanzu sallah ta zagayo, zan ƙara ba da saboda girman manzon Allah. Sai ku cika duniya da sharing, a ci gaba da mun addu'a, na tabbata za a yi. Ni ma ba sirri na ba ne, wani bawan Allah ya bani, kuma na gwada, na gwada, na babbayar, alhamdulillah. Wallahi an yi lokacin da mutane suka sakici da abin, galan ɗaya na rantsi da Allah ₦50,000 nake siyarwa. Kowa ya kai zaka siya sai ka ban 50,000 a galan ɗaya, haɗaɗɗen sa kenan. So zan ba da saboda girman annaba a gurin ku, ku sharing wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bakin ciki. Malam, jelar ragon layya ake samuwa, ko sa ko rago ko tinkiya, in dai na layya ne, ko me aka yanka, to jelarsa da aka yadda ko bindinsa, in baka sani baka tambaye ni, kaka zo ka tambaye ni, ba zan baka amsa ba. So jelan zaka nema, an ka nema sai ka nemi ƙwarya, sai ka jefa jelan a ciki. In ka jefa a cikin ƙwarya, sai ka nemi farar biya rana. In baka san farar biya rana ba, ka tambayi masu sai da garin magani, sun santa. Ko da ba ka ebo ba, ka je ka siya su baka ta 500 ko ta 1000, ka zuba, ta isa. In ka zuba sai ka zuba ruwa. Ka kawo jelar ragon layya, ka jefa cikin ƙwarya, ka zuba ruwa, ka zuba wannan gari na farar biya rana. Malam, zaka bar shi ya kwana 3 ne, amma ana da buƙatar in ka tashi sha, saboda zaka ji ruwan sun canza, to sai ka tace. In ka tace sai ka ƙara sirkawa da ruwa. Malam, za ka yi ƙulluka, wallahi duk ƙulli ɗaya ko nawa ka ce a siya, albarka annabi, in mutum ya siya sai ya maka addu'a. Duk ƙulli ɗaya nata, wannan ƙulli ƙullin wanda kai in ya kwana 3, ka ba kowane yaro, ɗanka ne, ɗan uwanka ne, sirikinka ne, ka bashi. Malam, ya sirka a cikin wasu ruwa ya ji wanka. Wanka ɗaya tak ne ake yi. Eh, albarkacin annabi da alƙur'ani in aka yi wannan. In kuma kana so ne, kana so Allah ya fasa ka sosai, ka samu sanuwa sosai a duniya, ka samu kwarjinin ya fito, sannan kuma ka ke samun kuɗi sosai, malam, wanka uku za ka yi. Amma idan ka kare ne kana ɗan kasuwa, so ɗaya ma tak wallahi ya ishe ka. Albarkacin annabi za ka ga canji na hauka a cikin lamarinka. Amma Allah ne mai yi, ba ni ke yi ba. In an gwada za a mun addu'a. Ni dai, ni kai da ba sirri na ba ne fa. Wani bawan Allah ya bani wannan sirrin, kuma ko a lokacin da na bidiyo ta farko shekara 3 kenan ko 2 baya akan shi na faɗa, ba nawa ba ne, ta gaskiya ƙwaya ɗaya ne. In abu naka ne, naka ne, in ba naka ba ne ba, an baka aka ce ka sanarwa umman manzon Allah, kai ƙoƙari ka faɗa ba naka ba ne ba. Amma duk wanda ya gwada wannan, albarka annabi zai bin addu'a. Ine muku fatan alkhairi. Sannan kuma matar take so ƴaƴanta su kasance sun zama na cewa sun fi kowa farin jini ko kwarjini, ko Allah ya ɗaga darajarsu a makaranta, su ji abu, su gane abun, kuma sannan ya zama na cewa Allah ya fifita su a cikin mutane. Wallahi in dai za ku jero da kai da wanda ya wannan abun, wallahi sai Allah ya bambanta ku. Hasken ku ma sai an ga ba ɗaya ba ne, farin jinin ku sai ya zama ba ɗaya ba ne ba. Dan haka je ka jaraba wannan. Ke ma in kina da ƴaƴa wanda ke san Allah ya ba su wannan darajar, ki jaraba ɗaukar wannan, ki jaraba musu. In baki san me jelar ragwalai ba, ki tambaya. Ine muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Daga halifa naku, in kun ji daɗi ku yi annabi salati, ku sharing dan al'ummarsa ta ƙaru. Ine muku kowa fatan alkhairi, ba bakin ciki, ba bakin ciki, masoya manzon Allah. Ana damfarar mutane sannan da sunana, akwai account fake fake da yawa wanda ba nawa ba ne ba, da nambobi wanda ake cutar jama'a. In ba ni ka ji na faɗi namba ta da bakina ba, ba ruwana. Kar ka ɗau namba wani ka ce ta wace. Ine muku fatan alkhairi. Bangaren abin da ya shafi zobe na rufani, ɓangaren abin da ya shafi kuma a magunguna na iska, sammu, mayi, jifa, abin da ya shafi a kamar ciwon da zaka rasa gane matsalarsa a jikinka, wannan duk muna ba da magani da izinin Allah sadidan. Akwai maganin sanyi, akwai na zafi, basir kenan, kowanne sau ɗayan ka sha Allah da ya isa. Akwai maganin farin jini, kwarjini, akwai zobe na rufani kala kala.
Akwai zobe na Maimunatu, akwai dai abubuwa, duk abin da kake so albarka Annabi in muna da shi za mu faɗa mana da shi. Akwai maganin wuƙa, akwai na bindiga sadidan la shakka fi. Ina muku fatan alkhairi, Allah bar mu da manzan Allah, masoya Annabi.